Sunan mata annabi bai san sunan mata annabi duka ba, amma ya san sunan mawaƙa mata. Duk wata ƙwararriya mai waƙa da ake jin muryarta, 'yar wasan kwaikwayo ko 'yar drama ko baturiya ko bahaushiya ko me, duk an san su. Su ake manna hotunansu a adaidaita sahu, ake manna hotunansu a motoci, ake sa su a screen na waya, wasu ma a shagunan su suke sawa. A yi shiga YouTube nasu, a shiga website nasu, a yi ta downloading waƙoƙinsu. Amma wallahi da za ka tsaye da mutum ka tambaye shi nawa ne mata annabi, ya gaya maka sunansu, wallahi bai sani ba. Haka mawaƙa maza an san su, an haddace sunan nakin su, amma ba a riƙe al-asharatul mubashirin bil janna ba sai kaɗan daga cikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma da rayayyunsu da matattunsu. Kuma waƙa ƙazantacciyar waƙa, ba waƙa wacce take mai tsarki wadda take tana koyar da wai tarbiyya ko wani abu ba, a'a, ƙazanta ne a ciki da fasikanci da tsiya. Yau yaran mu duk abin da suke haddacewa kenan. In yaro kaji yana tafiya a titi yana rera abu, to waƙa ce ta ɗaya daga cikin waɗannan mawaƙa. Ba san Husari ba, ba san Minshawi ba, ba san Abdulbasit ba, ba za su kokoye shi ba, ba san Shuraim ba, ba san Sudais ba, ba san fulan wa illan ba. La ya'rifunahum wa innama ya'rifuna asma' al-mughannin wal mughanniyat. Me yasa? Saboda kullum abin da ake kunna musu a gida kenan. Allah ya rufa maka asiri, baka kunna Qur'ani a gidanka sai kiɗa da waƙa. Wai wani wai duk shekara sai ya canja kayan sauti, kayan daka a gidansa, sai ya canja duk shekara, ba kayan jin Qur'ani da hadisi ba. Mutane su saka tafka tafkan sifiku a boot ɗin motocinsu, ko kaya ba sa ɗauka. Sifika ce kawai, jibgegiyar sifika irin wanda ake sata a taro ko a masallaci, ita zai sa a bayan motarsa saboda tsabar jin kiɗa da waƙa. Muslim, aina tarbiyyar islamiyya? To mu ji tsoron Allah, mu gyara gidajenmu, mu gyara ofisoshinmu, mu taƙaice mu'amaloli da wannan harka da waƙe-waƙe. Malamai suka ce mu'amala da kaɗe-kaɗen nan da waƙe-waƙe sabon Allah ne na fili, kuma ana yaƙar Allah ne da yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan masifa ta yaɗu, bala'insa ya yaɗu, sharrin ya yaɗu. Wai har mawaƙi a ƙasar nan, mawaƙi mai waƙa mai ɓarna mai yaɗa fasadi da ɓarna, ya buɗe baki ya ce wai gudunmuwar da yake ba al'umma wai ta fi malaman addini, saboda yana rayuwa da al'ummar da ba su san kimar ilimi da kimar malaman addini nasu ba. Kai tsaye mutum zai iya buɗe baki ya ce abin da yake na sabon Allah, saboda an yi shiru ba a magana akan wannan abin da yake barna ne, fasadi ne, sabo ne. Mutane har sun mai da kiɗa da waƙa ya zama jikinsu kawai. Har za a iya buɗe baki a ce gudunmuwar da mawaƙi yake bayarwa ta fi malamin da yake koyar da Sahih Bukhari, yake koyar da tafsirin Alƙur'ani, yake mumbari, yake huɗu ba, yake karantar da mutane, ko yake koyar da Alƙur'ani. In dai haka wannan al'ummar take, an shiga uku. In dai har al'ummar nan ta yarda da wannan magana, an shiga uku, an yi asara kuma an tabe. Al'ummar da za ta wayi gari tana ba wa mawaƙa da makiɗa kariya su yi barna, su yi fasadi da zai lalata tarbiyyar 'ya'yanku, ya lalata tarbiyyar matanku, ya lalata tarbiyyar ku kanku. Kuma mu wayi gari muna ba da kariya ga wannan fasadi da barna a cikin mu musulmi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yawa yawa za ku ga tasirin wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe idan mun yi aure. Kiɗa, waƙa, kiɗan da aka ga dama, sautin da aka ga dama, ba tacewa. Ka je gidajenmu idan za a yi aure, ka je tarurrukanmu, duk wani taro mai muhimmanci ga da abin da za ku da shi kiɗa da waƙa. A tara mutane masu mutunci da muhimmanci, sai ga ana kunna musu waƙa. Wai in za a entertain, wai za a ji daɗi. Amma wallahi ba za su sa Qur'ani ba, kuma taron duk musulmi ne a ciki, sai dai a sa waƙa da kiɗa. Wai kiɗa da waƙa har ya zama abun kwalliya da ado fil ummatil islamiyyar muhammadiyya. Idan an zo biki aure, kai tsaye na rantse muku da Allah, miliyoyin kuɗi iyaye yau suke warewa na gayyato mawaƙa da makiɗa.
Kuma yau gayyar makiɗi da mawaƙi akan miliyoyi kuɗi ake gayyatar su. Na saboda al'umma ta ba su muhimmanci. La ilaha illallah. Ba za a yi wazi ba, ba za a yi walima ba, ba za a yi nasiya ba, amma alfahari ne yarinya ta yi aure, idan ubanta wane ne a kira wane mawaƙi, a zo a yi kiɗa, a yi rawa, a zuba mai miliyoyin kuɗi a akawun ɗinsa kafin yanzu, sannan a zo a yi mai kari na miliyoyin kuɗi. Duk wannan al'ummar ce take kuna gani akwai karin da dala ake yi. هذا هو الإسلام؟ هذا هو ما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم وما ربنا عليه؟ Wannan shine abin da annabi ya koya mana, kuma shine abin da annabi ya mana tarbiya. Masallatanku suna mutuwa, ba ku da injina, ba ku da kaza, ba ku da wadatattun masallaci. Yanzu duk garin nan ba wani masallacin juma'an da a cikinsa iya kaɗai cikinsa ake sallar juma'a, ba sa isa masallatan. Amma muna kari wa mawaƙa miliyoyin kuɗi. Yawanci a waje muke sallah, duk masallatanmu yawanci ba sa iya ɗaukan mu saboda ƙarancinsu. Amma a banzan bazara mawaƙi za ka iya zuba mai kuɗin da zai iya gina ma masallacin juma'a. Wannan shine muhammadancin, shine san annabi, kuma wannan shine addini, kuma shine shari'a. To yau gidajenmu na waƙe, gidajenmu na aure da biki a cike suke da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Akwai matar da ma auren za a ce in dai ba a kira malam wa, in dai ba a kira wato mawaƙi wani ba, to ba za a yi auren ba. Malam yanzu fa ware kuɗi ake miliyan 100 kaza fa saboda harkar biki. Kai ne talaka miskini kake kukan talauci, kana cewa baka da kuɗi, baka da abinci. Ƙarya kake yi, baka da shi, baka da shi, wani yana da shi, shi ya san ƙarya kake. Kai dai talaka kawai kai kukan kai talauci, talaka ne. Amma a ƙasar nan akwai masu kuɗi, ba su da kuɗin taimakon mutane, ba su da kuɗin tallafawa al'umma, amma suna da kuɗin da za su yi fasadi da barna. Akwai kuɗi, kuɗin taimakon mutane ne babu. Amma talaka tabbas yana cikin talauci, yana cikin matsi, yana cikin buƙata. Amma ƙarya ne mai kuɗi ya rinka shiga cikin layin talaka ya ce wai bai da kuɗi yau, ƙarya ne wallahi. Sai dai wanda bai san mu'amala. Ku je ku ga in suka tashi mu'amalar su ta kuɗi, ku gane cewa ƙaryar talauci ake yi. Asibitocinmu suna nan azube a banza, ba magani ba.